Tunda in dai a wancan lokacin za a ɗauki jirgin sama a tafi aje a kashe waɗanda babu tabbas ɗin ma 'yan ta'addan ne, a waye gari kuma ga waɗanda tabbas 'yan ta'adda ne, kuma sannan sai a ɗauki wasu motocin iban ƙasa kurin a tafi waje a ce su aka je nema. Kamar rahim, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko a yi haƙuri, akwai zan ce akwai wani ɗan tambihi, zan ce akwai ɗan kwantan ƙarashen karatu, ko da ke ba kwantai ba ne. Dama wancan lokacin da muka yi magana akan abin da yanzu zan ƙara yin magana, mun yi magana ne so that idan wataƙila muka ga abin da ya biyo baya, wataƙila in muna da abin da za mu ƙara sai mu ƙara. Ba wata magana ba ce, magana ce kan abin da ya shafi motar da 'yan bindiga suka kama ɗin nan ta sojoji, wadda ko kuma ce wadda suka ce kafewa ta yi. To, kamar yadda mu a wancan lokacin, ko kamar yadda ni na faɗa, nake cewa wannan mota ɗin lallai ni ina da ja akan cewa 'yan bindiga za su iya koran sojoji daga kan motar soja kuma su iya ƙwace motar soja ɗin. Ni dama na ce ban yadda ba. Na ce abin da na fi gamsuwa da shi kurin masu bawa, ko in ce masu goyon bayan ta'addanci daga cikin waɗanda muke zargi a arewa, ya iya tsammani na su ne suka haɗa gadar zaren da motar nan ta je hannun su Bello. Dama haka na faɗa. To, cikin yardar Allah, mai magana da yawun sojoji ya fito ya yi magana. Abin da yake magana shine kamar yadda kowa ya ji, ya ce wannan motar, ya ce ba su Bello ba ƙwace ta suka yi ba. Abin da ya ce, sun samu report ne dama su Bello Turji suna meeting a wannan gurin, a wannan ariyar. Saboda haka shi sa sai suka tura waɗannan motoci guda biyu, ko suka tura sojoji, zo ka ce mota biyu ko wani abu mai kama, suka dai tura. Domin ina iya cewa mota biyu kuma zuwa ce ban a ba mota biyu ba aka ce an tura, wato shikenan aka tura sojoji gurin. Da aka tura su shine waɗannan motoci da muka gani ɗin nan guda biyu sai suka makale cikin taɓo. Kamar yadda ya faɗa nake maimaitawa. Da suka makale cikin taɓo, sai su sojojin da suke tare da wannan mota ɗin sai suka kirawo waya cewa akwai fa matsala, ga su sun makale. Sai aka ce musu to su matsa su bar gurin domin kar 'yan bindiga su yi musu kwantan ɓauna. Ina jin da in dai ban yi kuskuren bayani ba, kamar haka aka ce abin da ya faru kenan. To shikenan, in haka ce ta faru, to da Allah jami'an tsaro musamman na sojoji su yi haƙuri dangane da abin da zan faɗa, ko in ce tambayoyin da zan yi. Idan ba mu manta ba, daga mu har ku jami'an tsaron soja, lokacin da aka ba ku report cewa ga 'yan bindiga can a garin Tudun Biri na Kaduna, wanda kuka je kuka buɗe wa 'yan maulidi wuta ɗin nan aka kashe su. Shin irin waɗannan motocin aka ɗauka ko jirgi aka tasa? In kun manta, mu ba mu manta ba. Lokacin da aka je aka kashe mana 'yan maulidi, wanda har yanzu muna Allah ya isa tsakaninmu da waɗanda suka je suka yi wannan abun na kisan kai da aka yi wa 'yan maulidi. Lokacin da aka yi wannan, jami'an tsaro, ko in ce waɗanda suka fito don bayani, don yi wa 'yan Najeriya ko mu 'yan arewacin Najeriya bayani a wancan lokacin, ca suka ce sun samu report ne cewa 'yan ta'adda suna meeting a wannan kusa da inda ake maulidi din. Sai suka yi tsammanin wai 'yan maulidin su ne 'yan ta'adda din. Sai aka je aka saka musu bama-bamai, aka kashe 'yan maulidin kusan gaba ɗayansu. To, tambayar da nake da ita shine, shin tun da kamar yadda mai magana da yawun sojoji da ya fito ca ya ce sun samu report cewa su Bello suna meeting, shin yanzu rundunar sojoji ta daina amfani da irin wannan jirgin ne da sai amfani da shi a Tudun Biri ta kashe 'yan maulidi? Shi ne aka ɗauki waɗannan motocin aka tafi? Ko a'a, jiragen sun lalace ne babu? Tunda in dai a wancan lokacin za a ɗauki jirgin sama a tafi aje a kashe waɗanda babu tabbas ɗin ma 'yan ta'addan ne, a waye gari kuma ga waɗanda tabbas 'yan ta'adda ne, kuma sannan sai a ɗauki wasu motocin iban ƙasa kurin a tafi waje a ce su aka je nema. Kaga in dai haka ne kenan akwai garma cikin naɗi, domin wallahi ba lauje wani wannan garma, akwai garma a cikin naɗi. A Tudun Biri an ɗau jirgi an je an fatattaka 'yan maulidi an kashe su, wanda har yanzu ba mu da cikakken labari kan diya da abin da ya faru na abin da ya biyo baya na alƙawurrukan da gwamnati ta yi, sai dai renin wayo ne kawai da yake biyo baya.
To tunda an ɗauki jirgi can, an ɗauki helicopter ko an ɗauki jirgin yaƙi an ja musu, yanzu a kasa ɗaukan jirgin yaƙi a inda ɗin nan waɗannan motocin suka kafe? To shikenan, idan a karon farko da aka tura waɗannan motocin ba a da tabbas su Bello suna gudun, shi sa ba a ɗauki jirgin yaƙi ba. A karo na biyu, lokacin da su Bello Turji suke fatin sun ƙwace motocin, aƙalla sun kwashi sama da minti 20 ko 30 kafin su ƙona motocin nan su watse daga wannan gurin. Ina jiragen da jami'an tsaron Najeriya, muna sane, mun san suna da jirgi na yaƙi wanda a cikin minti 15 a Najeriya ko ina zai iya zuwa, kuma ko ina zai iya zuwa ya kai hari. Amma har su Bello suka gama fatin su, suka gama sha'aninsu a gurin motocin nan, babu jirgin yaƙi ƙwaya ɗaya, helicopter ko wani abu mai kama da wannan, wanda ya je ya kai wasu Bello Turji hari. Yanzu kuma inda yanzu za mu ce ana sane aka bar su Bello Turji suka gama fatin su don a nuna suna da ƙarfi, in muka faɗi wannan ma sai a zo a ce mun yi ba daidai ba. Kuma dole wannan abun idan mun faɗi haka shine abin da yake nufi. Ta yaya su Bello Turji za su gama, in ma ba ƙwace motocin suka yi ba, amma ana da labarin motar ta kafe, kamar yadda mai magana da yawun sojoji ya faɗa, suna da labarin ta kafe, shi yasa aka ce sojoji su bar gurin. Amma har su Bello Turji suka gama fati, ba a aiko jirgin yaƙi ya zo ya ga me yake faruwa gurin motocin ba? Wasu sojojin ba su biyo baya ba? Haka su Bello suka gama fatin su, suka kai duk abin da za su yi suka gama. To a nan akwai alamomin tambaya. Saboda haka duk wanda yake da wata magana sai ya faɗa a comment section, ba a nan ba. Kun gane ai, mai magana ya faɗa a comment section. Amma ko shakka babu, ban gamsu ba ni da cewa wai an rasa yadda za a yi da motocin ne, kuma an rasa yadda za a yi da su Bello Turji an suka yi fatin su suka gama suka watse. Tunda dalili na faɗe shi shine, tunda har za a iya ɗaukan jirgin yaƙi a tafi aje a kaiwa waɗanda babu tabbas ɗin 'yan ta'adda ne, 'yan Tudun Buri, aje a kashe su da sunan cewa ana zargin 'yan ta'adda ne a gurin. Amma yau ga su Bello Turji sun zo kan motar sojoji, sun gama fatiya, sun sa mata wuta, sun bar gurin, sun yi duk abin da za su yi, sun tafi, ba iya kai musu hari ko guda ɗaya ba. Dole mutane su dinga zargin ku, ku jami'an tsaro, da cewa kuna sani duk abin da kuke yi. Kuma wallahi abin da muke gaya muku har kullum har gobe, wallahi mu 'yan Najeriya za mu so a ce yau an wayi gari jami'an tsaronmu babu wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfinsu. Mu jin daɗinmu ne, abin alfaharinmu ne, abin bugun ƙirjinmu ne ga ƙasashen duniya, kamar musamman maƙotanmu, mu ce jami'an tsaronmu maza ne, kamar yadda 'yan Nijar a yanzu suke buga ƙirji suke cewa jami'an tsaron su mazaje ne, kuma babu wanda ya isa Afirka ya ce musu ƙarya ne, saboda irin bajinta da jami'an tsaron su suke nunawa. To wallahi mu kanmu ba ma jin daɗi, ba abin murna ba ne a gurinmu a ce da 'yan sandanmu na kwantar da tarzoma, Mopol ɗinmu da sojojinmu, a ce irin wannan wulakancin yana biyo bayan irin ayyukan da suke yi wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Ba ma jin daɗi. Saboda haka in kun ga muna faɗa, muna faɗa ne don ku gyara. Amma lalle ku sani, dole mu ji a ranmu cewa akwai garma a cikin naɗi a ce an je an kai wa 'yan Tudun Buri hari lokacin da ake zargin 'yan ta'adda ne a gurin da jirgin sama. Amma yau ga su Bello Turji sun gama ƙona motar sojoji ga baki ɗaya, babu hari guda ɗaya na jirgi da aka yi musu. Kaga wannan hankali ba zai iya ɗaukan wannan lissafin ba. Saboda haka ni inda za a bi shawara ta, wallahi da mai magana da yawun sojoji da bai fito ya yi magana ma kan cewa motar nan makalewa ta ba, da ya yi shiru, 'yan Najeriya duk su gama faɗa abin da za su faɗa kurin, shi kenan maganar ta wuce a tafi haka. Wallahi da ya fi sauƙi akan a fito a ce an yi waya motar ta makale, bayan an yi waya ta makale aka ce sojojin su bar gurin, kuma har sojojin sun gama kona motocin nan babu sojan da ya biyo baya ko wani abu. Kaga wannan akwai alamar gazawa, akwai alamar kasawa, akwai alamar mu dole abin ya dinga kona mana rai mu ga kamar ba da gaske ake ba. Sai abu na gaba da nake so zan yi magana akan malami wanda yake shine Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Shi ma dai akan wannan maganar, kamar mu da muke ganin ba mu yadda ba, kamar set up ne aka yi, kamar muke ganin kamar fim ne aka shirya. Duk na ga Malam Musa Yusuf ya zarge mu da cewa mu ba mu san abubuwan da suke tafiya ba, kawai muna faɗan magana off head. To abin da nake so in gaya Malam Musa Yusuf shine, yadda Malam Musa Yusuf Asadu wataƙila yake da inda yake samo labarurrukansa na sirri kafin ya magana a midiya ko kafin ya magana gurin karatunsa, haka baka sani ba, wataƙila ba mamaki hanyoyin da muke da su mai yiwuwa sun fi naka. Wataƙila labarurrukan da muke da su waɗanda ba ma faɗar su mu ma saboda dalilan tsaro, mai yiwuwa wallahi sun fi naka. Saboda haka maganar ka dinga jin cewa kai kana da wasu labarurruka na ƙarƙashin ƙasa wanda in ba mu sani ba kurin ba mu sani ba, kai ka san su, wannan maganar ba ta da amfani, domin kai source ɗinka kurin ka sani, baka san namu ba. Yadda kake jin kana da source na samo labarai Dangane da abin da ke faruwa a Najeriya yake zuwa ya zo. Kaga baka san mu ba, baka san yadda mu ba mu san waye kai ba. Wataƙila a media muke ganin ka. Ni kam in dai ni ne ma, wataƙila sau ɗaya ni na taɓa yin hannu da kai, amma ba zan faɗi kowa ina ne ba, kuma kai ma na san baka ma san gurin ba. To saboda haka yadda kake tunƙaho da cewa kai kana samun labarurruka, har ka dinga ce wani lokacin jami'an tsaro na kiranka suna faɗan wasu maganganu, ko kuma a'a suna turo maka saƙon murya wata ba za su sa'u ba. To mu idan saƙonnin murya ne ko kuma bidiyo coverage, ko za mu ɗauki bidiyo ko kuma mu ɗauki rikodin na abin da waɗansu cikinsu za su faɗa, wallahi tallahi in mun sa shi a midiya abin kwata-kwata ba zai yi kyau ba. Domin ba wannan ne ajiye ba, wannan ne muka zo yi ba, ba wannan ne muka tara al'umma don mu gaya musu ba. Mu a koda yaushe muna son ne mu faɗi abin da su jami'an tsaro za su gane abin da suka yi ba daidai ba ne su gyara, su kuma mutane za su dinga duk abin da za su yi su dinga ƙoƙari suna kiyaye doka da oda. Mu wannan duka shine ambition ɗinmu. Shi yasa kamar yadda kake da waɗansu dalilai ko kake da waɗansu bayanai waɗanda suke ba za ma su faɗi ba, haka mu ma muna da irinsu. Kamar yadda kake tunanin cewa wataƙila kana da labarin me yasa motar nan ta kafe, to ai wataƙila mu mun fika labarin me yasa motar ta kafe. Domin idan kana dogara da labarin da jami'in tsaron da wataƙila yake filin daga ko kuma yake wani ɓangare zai dinga kira ka ya dinga gaya maka, wata rana za ka dinga faɗan ƙarya. Mu ba ma dogara da labarin da jami'in tsaron da kansa zai ba mu ya ce gashi muna gu kaza, ana kaza, ana kaza. Ni ba na dogara da wannan labarin. Ko jami'in tsaro da kansa ya ban labarin, ina da wasu hanyoyin da kuma sai na ƙara bi don in tabbatar da abin da ya faɗa ɗin nan gaskiya ne ko san ransa ya faɗa min don ya kare kakinsa. Wannan shine ka'ida. Saboda haka shi yasa duk labarukan da kake tunanin kana da su, wallahi wasu da yawa muna da waɗanda sun fi su. Amma ka fito ka ce mu ba mu fahimta ba, shi yasa muke ganin cewa wai an shirya wani abu ne wanda yake kamar fim da sauransu. Muna nan akan bakanmu na fim ne. Duk labarurrukan da kake tsammanin kana da su na dalilin da yasa ƙwace waɗannan motoci, wannan dalilin da yasa waɗannan motocin aka gansu a wannan gurin, mu ma muna da irin su. To amma sai dai ba mu gamsu ba ne da labarin ai, ba kuma abu ba ne wanda ya kamata mu din mu gamsu da shi. Saboda haka shi yasa ni abin da nake so in gaya maka, magana ce ta in ka tashi yin bayani, kai bayani kai a ɓangaren ka abin da kurin kai da shi kake ganin daidai ne. Mu ma za mu yi bayani akan abin da mu ma muka gamsu da shi, zuciyarmu ta gamsu hakan daidai ne. Sannan abu na biyu da kake magana, kake cewa jami'an tsaron suna buƙatar addu'a. Gaskiya ne maganar da ka faɗa. Jami'an tsaron Najeriya suna buƙatar addu'a, amma dukansu a'a. Waɗanda suke da gaske cikin sojojinmu, manyansu da ƙananansu, su ne suke buƙatar addu'a, kuma za mu yi musu. Kuma kullum in mun yi karatu muna addu'ar duk waɗanda da gaske suke cikin jami'an tsaronmu, musamman sojoji da waɗansu daga cikin mofols waɗanda ake turawa 'yan sandan kwantar da tarzoma wannan filin daga ɗin. Kullum muna addu'ar ga masu yi da gaske, Allah subhanahu wata'ala ya taimake su kan abin da suke yi na yaƙi da 'yan ta'adda. Haka kuma kullum mun yi karatu muna bakar addu'a ga waɗanda suke wa jami'an tsaro zagon ƙasa, cikin manyansu da ƙananunsu, babu wanda muka ware. Kuma ba mu kama sunan kowa cewa shi ne yake zagon ƙasan ba, kuma ba mu kama sunan kowa cewa shi na gari ne ba. Mu wannan ita ce matsayinmu. Babu wanda muka wanke tun daga kan Christopher Musa zuwa ɗan Scout, ba mu wanke kowa ba. Haka tun daga kan Christopher Musa zuwa ɗan Scout ba mu zargi kowa ba. Mu dai muna addu'a duk wanda da hannunsa cikin wannan rikita-rikitar, Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Kuma muna addu'ar duk wanda ke son kawo ƙarshen wannan ta'addancin cikin jami'an tsaronmu da cikin 'yan siyasar mu, Allah subhanahu wata'ala, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi riko da hannunsa kuma Allah ya taimake shi. Saboda haka wannan addu'ar ko mutum ya ji ko bai ji ba, kullum in muka yi sallah da daddare ne, in Allah ya ba mu dama mun yi a salloli guda biyar ne, wallahi muna yin wannan addu'a din kuma ba za mu daina ba. Domin in Najeriya ta gyaru, sai mun fi jami'an tsaron jin daɗin ta, domin su kullum suna barek, kullum suna kan hanya, kullum suna cikin aikin tsaro. Mu ko muna cikin gari muna wadaƙa, muna walwalan mu. Saboda haka in Najeriya ta zauna lafiya, wallahi za mu fi su jin daɗi. Sannan abin da nake so in gaya Musa Yusuf a ƙarshen magana da nake so na faɗa a kansa shine, in ka tashi magana, ba kai kaɗai ba, kowaye, ku daina tattara manyan sojoji ko in ce manyan jami'an tsaro a dinga ɗora musu laifin abin da ke faruwa cewa gaba ɗaya laifinsu ne. Shi ma wannan ni ban yadda ba, ina da ja a kai. Jan da nake da shi shine, wallahi in ne rantsuwa ba zan kafara ba, cikin manyan jami'an tsaron da muke da su, ɓangaren police da ɓangaren soja, wallahi akwai waɗanda in sun samu dama wannan abun da ake na rashin tsaro zai tsaya a cikin manyan da muke da su. Sannan a cikin ƙananu akwai waɗanda su ma in sun samu dama wallahi wannan abun zai dakata, cikin ƙananan kenan, da sojoji da 'yan sandan duka. Haka cikin manyan Akwai waɗanda kuma su suke wa abin kafar ungulu. Haka a cikin ƙananun su jami'an tsaron, Malam Musa Yusuf, karka manta akwai waɗanda cikin ƙananun su ma shegu ne, 'yan iskan gari ne, su ne suke ba wa wannan 'yan ta'adda ɗin satar amsa. Domin akwai wata hira da na saurara da wani bawan Allah da ake ce masa a Nastura ko wane ne, Ashir Sharif ne ko menene sunansa, haka dai kusan sunansa. Naga ana hira da shi, kusan duk wanda ke bin social media ya ga hirar da aka yi da wannan bawan Allah. Abin da ya ce, an tura wani komanda zuwa Zamfara. Kwamandan sai ya ce kowane soja cikin waɗanda za a tura faɗa da 'yan ta'adda ya ajiye wayarsa, kuma in an kirawo shi ya sa hands free, ya sa hands free a wayarsa saboda a dinga jin me aka faɗa. Yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa, wanda aka dinga hira da shi ɗin nan, 'yan jarida suka dinga hira da shi, ya ce wannan sojan sai gashi yawancin wayoyin da aka dinga kira, sai gashi waɗannan ƙananan sojojin 'yan ta'adda ke kiransu su gaya, suna tambaye su cewa kun ce yau za ku zo operation, har yanzu ba mu gan ku ba, ƙarfe nawa ne za ku shigo? Wannan ƙananan sojoji aka kama da wannan, ƙananan cikin jami'an tsaro aka kama da wannan laifin, kamar yadda shi wancan bawan Allah ya faɗa sanda ake hira da shi a media. To kaga kenan in ka ɗauki wannan, in ka ɗauki kuma datas da kake da suna su jami'an tsaro manya suna da matsala, waɗansu daga cikinsu kai suna da matsala cikin harkar tsaron. To su ma ƙananun suna da tasu matsala, ita ce irin waccan. Ƙananun waɗansu daga cikinsu suna da lambobin 'yan bindigar, suna kiransu su gaya musu halin da ake ciki, ga mu nan mun taho ku gudu. Su kuma manyan waɗanda suke da matsala a cikinsu, su kuma abin da suke yi shine idan sun tura a abin, sai an je gab da za a tarar da 'yan ta'adda ɗin, sai su kirawo ƙananun su ce ku dawo baya, ba sa daidai nan gurin, mun gano mun samu wani bayanan sirri, ku dawo, suna daidai guri kaza. Saboda haka sai a ɗagawa 'yan bindigar kafa su ci gaba da iskanci. Saboda haka kowane ɓangare lalatattun cikinsu suna taka rawa, kuma suna da irin rawar da suke takawa, ba kaɗai iya wacce na faɗa ɗin nan ba. Sannan magana kan albashinsu, ko shakka babu, kamar yadda Musa Yusuf yake ta magana da sauran mutane, Malam Musa Yusuf yake magana, lallai albashinsu ya yi kaɗan. To amma duk da albashin sojoji ya yi kaɗan ko jami'an tsaro ya yi kaɗan, ba shine hujja na su ci amanar ƙasa ba, ba shine hujja na in an tura su fagen yaƙi ƙiri-ƙiri su ba wa Najeriya kunya ba. Wallahi wannan ba hujja ba ne ba. Abin da ya sa na ce ba hujja ba ne, aikin sojan nan ko aikin ɗan sandan nan aiki ne fa wanda ake kafe sunayen mutane, ko in ce ake cewa hukumar soja tana akwai vacancy, wanda duk wanda yake son a ɗauke shi ya je ya kai fom, a yi kaza, a yi kaza, ya cike takardu, ya kai takardunsa. Haka ba ake yi. Kusan duka waɗanda suke cikin sojojin nan da ake tura su yaƙin nan, ba na jin akwai wanda aka ɗauke shi aikin soja ta ƙarfin tsiya aka ce sai ya je. Ba na jin akwai wanda aka ɗauke shi aikin polis ta ƙarfin tsiya. Kowa fa da san ransa ne shiga wannan aikin. Bahaushe yana faɗan wata kalma, yana cewa sa kai ya fi bauta ciwo. Ina jin in dai ni ba tursa samun akai ba, ni ne na ji na yadda zan iya yin aikin da zan yi, wallahi ko kyauta ne zan yi shi, wallahi zan iya yin sa yadda na ga dama, yadda ya kamata in yi shi, ko kyauta ne. Saboda haka an ce ana ba su 50,000 a wata ko ana ba su 60,000, su suka ga za su iya yi a haka. Babu sojan da aka ce an hana shi yin ritaya in ya ga kuɗin nan ya masa kaɗan. Kai ritaya mana, amma ba kai ritaya ba, kana amfani da albashin da ake baka wai ya maka kaɗan, kuma kana wa tsaron ƙasa zagon ƙasa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah ba zai barka ba. Kuma duk wanda yake wannan, wallahi sai ya wulaƙanta. Ba ruwan Allah. Idan ka ga albashin ya maka kaɗan a matsayinka na jami'in tsaro, je ka ka zana ritaya, ka tafi kai buɗe kasuwanci ko kai wata sana'ar. Wallahi shi yafi maka kwanciyar hankali sama da ka zauna albashin ya maka kaɗan amma kana amfani da kakinka kana cutar da 'yan ƙasa, kana cutar da tsaron ƙasa. Wannan shi yafi maka sauƙi. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wanda aka yi wa dole, ba wanda aka ce sai ya zama soja, ba wanda aka ce sai ya zama police, ba wanda aka sai dole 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 sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Ku kuka ga dama za ku iya. Kai, wannan aikin sojan da ake magana fa da aikin police ɗin nan, ta inda zaka san rububin sama ake yi, kuma waɗanda suke ciki sun yadda za su yi shi a inda suke yin shi a hakan nan. Ni ɗin nan ina tare da waɗansu daga cikin manyan sojoji, na sha ba da sunayen mutane waɗanda nake so a ɗauke su aikin soja. Har yanzu ina da mutane a ƙasa waɗanda sun kasa shiga, waɗanda ba a kai ga an ɗauke su ba. Kuma sojojin da nake tare da su, wallahi tallahi, in banda aikin nan na soja akwai masu buƙatarsa da yawa. Wallahi tallahi, yadda muke tare da su, na fi ƙarfin na ba da sunan mutum a je a dawo a ce mun bai samu ba, in dai har za a ɗauka ɗin. Amma saboda masu buƙatar suna da yawa, a yanzu hakan nan ina da form, ina da forms, ko in ce ina da sunaye na mutane waɗanda yana nan a hannuna, waɗanda ko gobe In an kafe list, ko in ce in za a nemi cewa za a ɗauki sojoji, ko gobe ina da sunayen waɗanda nake son zan bayar. Waɗanda yawan da mutane suka yi sa duk shekara in an ɗauka za a zo a ce min mutum ba su mutum kaza da ka bayar ba su samu shiga ba, amma kai haƙuri sai lokaci kaza za a kira su. Kuma in haƙura saboda me? Na san masu buƙatar aikin yana da yawa. To a lokacin da aikin da in kana son za ka shige shi, in ma baka mori hanya ba, naka bai isa ya samu ba in kai wasa. Domin ni na gwada, kuma ba ƙarya ba ne abin da na faɗa. Duk wanda ya san da ya san inda nake ya san ba ƙarya nake faɗa ba. To aikin da in za ka ba da sunan wanda kake son a ɗauka, ba maganar wai ko ya cancanta ko bai cancanta ba ne ba, amma je gurin training ba. Za ka ba da suna, amma saboda yawan da mutane suka yi sai ka ci sa'a sannan ya iya samun dama ya shige. A lokacin ne wani yake cewa wai shi aikin ya dame shi, ba a biyan sa kuɗi, saboda haka shi yasa in an tura shi yaƙi ba zai yadda ya kamata ba. Wannan ƙarya ce. In ba za ka iya ba, kurin ka ajiye kaki, waɗanda za su iya su je su. Saboda haka da wannan muke addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasar mu kuma ya bata zaman lafiya. Cikin jami'an tsaron mu manyan, dukkanin wanda yake amfani da kujerarsa wajen ya ciyar da Najeriya gaba a harkar tsaro, a harkar ofis ɗinsa, ya Allah ka taimake shi, Allah ka sanya albarka akan wannan kujerar tasa da iyalansa gabaki ɗaya. Haka cikin ƙananun su ma irin wannan addu'ar kamar yadda na yi. Haka cikin manyan da ƙananun, duk wanda yake harkar tsaro zagon ƙasa, Allah ka wulaƙanta shi duniya da lahira. Allah duka abin da ya tara, Allah wulaƙanta abin da ya tara yadda ka wulaƙanta dukiyar ɗan ƙaruna. Wannan kenan.